Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A wannan bidiyo za mu ɗauki bayani akan burujin Thauru daga 1 ga watan da muke ciki zuwa 21, wanda kafin mu shiga sauran bayanan halin da ake ciki yanzu, da yawa daga cikin masu wannan buruji na Toro Saur suna cikin wani yanayi na da yawa za ka samu aikinsu ya tsaya na yau da gobe da suke yi, na farko kenan. Sannan 'yan kwangila ko kuma wasu masu gini ko ma naka ne kake, za ka samu da yawa kuɗi sun tsaya, ba a samu an kammala wannan ginin ba. Tunani da yawa yana kan wasu abubuwa da aka taso ana yi, kuma harkokin kuɗi sun tsaya, ba a samu aka ci gaba aka kammala ba. Sannan za ka same su suna buga-bugan neman wani aiki wanda ƙila ya saɓa da na da da suke yi, don dai a samu a tsira da mutunci, a samu kuɗin shiga. Sannan da yawa za ka samu suna tunanin wasu bashishshika da aka biyo su, an biyo su wasu kuɗi ko kuma wasu buƙatu dai na kuɗi masu mahimmanci, ana so a rufe wata ƙofa. Ala ayyi halin dai ana buƙatar kuɗi a wannan khilal hadhihi fatra, wannan yanayin da ake ciki dangane da masu burujin Thaur. In muka shiga sauran bayanai akan burujin Thaur, abin da ake buƙata a waɗannan satuttuka khilal hadhihi fatra, a daidai wannan lokaci da muke ciki, yajibu, ya kamata ko ya zama tilas, an turakkida alal mal wa amal madi, ka mai da hankali akan abin da ya shahi kuɗi, ya za a yi su zo. Wannan aikin idafi ka ƙara neman shi saboda ka tsira da mutunci, saboda wannan fatara ce tazdadu takalif, nauyin da yake kan masu burjin Thaur zai kasance ya ruɓanya ne. Sannan kuma abu mafi naksu shine nauyi ya ƙaru, kuɗin shiga sun ja baya, gaskiyar magana. Saboda haka duk wasu kuɗi in ya samu sun ɗan shigo, to ya duba abu wanda ya muhimmanci ya yi, saboda shigar kuɗi ba sosai ba ne. In muka koma fannin masu aiki, ma'aikata kenan da sauransu, to gaskiyar magana su ne abin zai fi shafa sosai. Abubuwa sun ɗan tsaya ƙwarai ƙwaran gaske. Masu harkar kasuwanci da ɗan dama dama akan ma'aikata na yau da kullum, saboda akwai bambanci tsakanin kasuwanci da kuma aiki, imma na gwamnati ne, imma ƙarƙashin wani ne, da kuma sauran abin da ya kama da wannan. Burju Thauru Almihini, ba mu gama fannin aiki ba ko kuma ma'aikata. Li shahar Yuni, a watan nan da muke ciki na Yuliyo, la tushiru ila ayi alamatin mufida linnamwil wazifi, wanda suke ma'aikata babu wata alama ta annamu, ci gaba na fannin wazifi. Gaskiya su yi haƙuri kawai su ɗan riƙe har dai a samu canji ƙarshen watan nan. Haithu innal mawaqifa, yayin da zaka ga yanayin rayuwa, sataj'aluka tukafihu bi shiddatin min duni ayi mukafa'atin maliyya, zaka yi ta kutsawa, zaka yi ta kutsawa a neman aiki, neman abubuwa ba tare da wata mukafa'a ba, wani sakamakon wannan wahalhalun da ka sha wanda za su kama kuɗi. Wala yumkinuka, kuma zai zama zai wahala, an tatawaqqa ayi da'amin, ya zama ka samu wani tallafi sosai. Kada ma ka kai koke-kokenka gurin wasu, zai yi wahala ka samu tallafi a daidai wannan fatara da muke ciki. Kawai kai amfani da takalif ɗin da suka hau kanka da kuma buga-bugar da kake yi dai a samu a wuce wannan ɗan lokacin da muke ciki. Saboda kana da muɗalabat, abubuwa da za a zo a nema gurinka, ganin cewa ka saba yi misali, ko kuma wani nauyi dai wanda ya fi ƙarfin na da ya zo ya hauka, yanayin kuɗin shiga sun yi ƙasa, to dole wannan ƙarin neman aikin da kake sai ka ƙara ba da himma, ka rabu da wani ƙila ya taimaka mana, kawai kai abin da ke gabanka har dai mu samu wannan lokacin ya tsallaka dangane da masu burjin Athauru. Za mu dakata a nan, mu je bidiyo na gaba insha Allah, sai mun haɗu a darasi na gaba kenan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.